A bidiyon mu na kwanakin baya, idan ba ku manta ba, mun sha yin magana akan wani abu da ake kira YouTube Similar Protect, wanda wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, amma kasancewar ba mu zo bayani akan sa ba yasa kawai sai dai mu yi magana akan sa mu wuce, ba mu taɓa tsayawa mun yi muku cikakken bayani akan sa ba. To yau a cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi muku cikakken bayani akan sa, yadda za ku fahimci menene shi, ta ya ake amfani da shi, kuma menene muhimmancinsa ko kuma menene fa'idarsa a cikin YouTube. Saboda abu ne da yake tafe da wasu manya-manyan sirrika da ake ɓoye muku dangane da harkar YouTube, waɗanda ba kowa ne ya san su ba, ko kuma in ce mafi akasari ko kuma mafi yawa na kasan mutanen da suke harkar YouTube ba su san muhimmancin wannan abu mai suna YouTube Similar Protect ba. Wanda saboda haka ne ma muka ƙirƙiri wannan bidiyo domin mu sanar da ku muhimmancinsa, mu sanar da ku yadda za ku amfane shi da yadda zai amfanar da ku shi wannan abu mai suna YouTube Similar Protect. Saboda haka idan kana buƙatar ka san komai dangane da wannan abu mai suna YouTube Similar Protect, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshen sa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku, ko kuma in ce muka alƙawarta muku, za mu yi muku bayani akan wannan abu mai suna YouTube Similar Protect. To yanzu za mu fara. To da fari dai a gurguje, menene YouTube Similar Protect? YouTube Similar Protect wani sashi ne ko kuma in ce wani fanni ne da kamfanin YouTube suka buɗe, wanda sun buɗe wannan fanni ne mai suna YouTube Similar Protect musamman domin kula da kamanceceniya, ma'ana similarities, domin kula da kamanceceniya na bidiyoyin mutane. Na san a iya wannan bayanin da na muku ba za ku fahimta ba, saboda haka yanzu zan muku cikakken bayani yanda za ku fahimta. Kamar yanzu misali, ka ɗauka ka buɗe channel ɗinka, ka ƙirƙire ta kana koyar da abubuwan da suka shafi tutorial, sai zama da cewa ni ma na ƙirƙiri channel ɗita wacce nake koyar da abubuwan da suka shafi tutorial, sai kuma ya zama da cewa kana tutorial ne akan application, kuma ni ma ina tutorial ne akan application. To sai aka wayi gari ya zama da cewa na ƙirƙiri wani video, ma'ana na ƙirƙiri wani video da zan yi akan WhatsApp, wanda ka ɗauka misali video ne wanda zan yi shi akan yadda ake backup na WhatsApp. Sai ya zama da cewa na yi wannan bidiyon, ma'ana na ƙirƙire shi na ɗora a channel ɗita, sai kuma ya zama da cewa kai ma ka zo ka yi irin wannan bidiyon sak da nawa, ka ƙirƙire shi ka ɗora a channel ɗinka. Sai kuma misali ku ɗauka a cikin wannan bidiyo namu ya zama da cewa babu wanda ya fito, kawai tutorial ne muka yi na bayani akan cewar ga yadda za ka yi backup ɗin WhatsApp ɗinka, wanda hakan ke nuna cewar bidiyoyin namu za su kasance dole suna kamanceceniya ko kuma za su kasance ma iri ɗaya sak, domin sanin kanku ne cewar WhatsApp cikinsa duk iri ɗaya ne da kowanne, haka zalika Facebook, haka zalika Instagram da dai sauransu. To kasancewar an samu matuƙar kamanceceniya tsakanin aikina da aikinka, ta yaya ne YouTube za su iya ganewa cewar ba aikinka na ɗauko ne amfani da shi ba, kai ma ba nawa ka ɗauka kai amfani da shi ba, su ware su fitar da wanne ne ya kamata a sa copyright da wanne ne bai kamata a sa copyright ba? Wanda wannan tantancewar shine aiki ko kuma in ce amfanin wannan sashi ko in ce wannan fanni na YouTube Similar Protect. Wanda kuma bayan wannan akwai wasu manya-manyan sirrika da ya kamata a ce ka sani, wanda da yawa daga cikin masu harkar YouTube ba san wannan sirri na YouTube Similar Protect ba, wanda insha Allah yanzu zan fayyace muku waɗannan sirrika, yadda za ku gane da kuma yadda za ku yi amfani da su a wannan tsari ko kuma in ce a wannan fanni na YouTube Similar Protect. Dalili na ko kuma in ce abin da yasa na faɗi haka kuwa anan shine kamfanin YouTube sun ware wasu bidiyoyi waɗanda suka shafi bidiyoyin da suka shafi ɓangaren tutorial, kamar irin bidiyon da suka shafi ɓangaren tutorial na YouTube ko WhatsApp ko Instagram ko Facebook da dai sauran bidiyoyi da suka shafi tutorial na applications, waɗanda kuka san ana tutorial ɗinsu sosai da sosai, kuma ya zama na cewa cikinsu yana kamanceceniya da juna ta yadda kamfanin YouTube ba za su iya ware cewar wannan bidiyon ka ne, wannan bidiyon wane ne, wancan bidiyon wane ne ba. Wanda sun riga da sun yanke shawara kuma sun ware irin waɗannan bidiyoyi akan cewar ba za su sa copyright a kansu ba, domin ko idan suka saka copyright akan irin waɗannan bidiyoyin zai zama na cewa ana ta samun matsala. Idan kai bidiyo kawai sai kaga an sa maka copyright, domin kuwa kamanceceniyar irin waɗannan manhajojin ta kai matakin da kamfanin YouTube ba za su iya ware cewar wancan bidiyon wane ne ba, wancan bidiyon wane ne. Wanda hakan ke gwada cewar in dai bidiyo ya kasance an yi shi ne akan wata manhaja wacce ta shafi manhajar YouTube, Facebook, WhatsApp, Twitter da dai sauransu, to a duk lokacin da ka kirkiri irin waɗannan bidiyon ko kuma kake so ka yi irin waɗannan bidiyon ka ɗora a channel ɗinka, za ka iya zuwa ka yi search akan irin wannan bidiyon da yadda aka yi shi, ba sai ka zo kana sake yin naka ba. Wanda kawai abin da ake buƙata daga gare ka shine ka sake wani voice ɗin ka ɗora akan wannan bidiyon. Haka zalika idan da wani sauti akan wannan bidiyon, shi ma ka cire shi ya zama da cewa ka ɗora naka. Wanda abin da nake nufi a nan shine, misali ka ɗauka na yi bidiyo akan abin da ya shafi tutorial na Instagram, sai zama na cewa kai ma kana so ka yi irin wannan tutorial ɗin akan Instagram, madadin ka je ka kana wani video recording ko kana sake kirkirar wani naka sabon bidiyon, zaka iya zuwa kai searching akai, inda in kai arba da nawa zaka iya ɗauka ka cire voice na sautin maganar da na yi amfani da shi Wajen gudanar da wannan bidiyon, ma'ana maganar da nake amfani da ita wajen yi wa mutane bayani a cikin wannan bidiyo, ka je ka cire ta. Haka zalika idan da wani sauti a kai, ka je ka cire shi. Sannan haka zalika idan akwai intro ko kuma wani logo na channel ɗita akan wannan bidiyo, ya zama na cewa ka cire shi, ka maye gurbin sa da naka. To idan kai haka, zai zama na cewa kamfanin YouTube ba za su gane, ko kuma in ce ba za su bambance cewa wannan bidiyon ka ne ko wannan bidiyon wane ne ka ɗauka kai amfani da shi ba, domin kuwa an samu similarities na waɗannan application, ma'ana kamanceceniya na waɗannan application ɗin, ta yadda kamfanin YouTube ba za su iya bambancewa ba. Saboda haka ko da ka yi amfani da shi, kamfanin YouTube ba za su taɓa sa maka copyright ba, saboda wannan abu da suke amfani da shi mai suna YouTube Similar Protect, wanda yake kula da kamanceceniya ta bidiyoyi. Kawai za su sa shi ne a jerin bidiyoyin da suke kamanceceniya da bidiyoyin wasu. Amma kamar yadda na faɗa muku, kada ka yi kuskuren barin sauti ko kuma intro na bidiyon wancan wanda ka ɗauko a channel ɗinsa, saboda idan ta yiwu akwai kamanceceniya ta bidiyo, to kuma ai babu kamanceceniya ta sauti ko kuma murya. Wanda wannan abu shine ɗaya daga cikin muhimmancin wannan abu mai suna YouTube Similar Protect, ma'ana zai baka dama ka yi amfani da bidiyon wani inda ya kasance akwai kamanceceniya tsakanin bidiyon nasa da bidiyon da kake so ka yi, amma fa sai in har ya shafi abin da ya shafi bidiyon tutorial na application ko wani website ko na wata manhaja. Wanda idan baka fahimci abin yadda ya kamata ba, ka bari nan gaba za mu bidiyo akan yadda za ka yi amfani da wannan YouTube Similar Protect din, ma'ana yadda za ka yi amfani da bidiyon da suka shafi wannan abu na YouTube Similar Protect. Saboda haka insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan yadda za ka yi amfani da bidiyon da suka shafi YouTube Similar Protect a channel ɗinka, kafin daga bisani mu ci gaba da bayani akan amfanin YouTube Similar Protect ɗin na gaba. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka yi subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.